Ƙara jari? Ba dukiyar sa bai bace suka ƙara jari? To shine annabi ya ce to ya kamata a je mu ma dan mu raunana musu. An gane, a sa musu takunkumi. An gane, sai sa zaga yanzu ana sa mana takunkumi. Sa takunkumi malam ya halatta. In kuna da arziki nan ne za ku samu nishaɗi da me da kangarewa Allah. An gane, a je a kwato wannan dukiyar. To duk sanda annabi zai tafi, akasari baya tafiya da mutanen Madina. An gane, da mutanen muhajirai yake zuwa. In kuma an je an karbo, mutanen muhajirai yake rabawa. Kaga dan ka gane cewa daman dukiyar su a kwato, ba a ba mutumin Madina. Da Allah ana ganewa? To irin wannan ne. To ran da zai fita din ma, an gane, dan da ya je ya fito, dan kar su yi sauri su fice. Sai annabi ya ce duk wanda ya sami iko ya zo mu tafi, dan mu je mu tare wancan ayarin na mai na Abu Sufyana. Shine zaka ji ba su da yawa suka fita. To suna fita suka sa shi ma Abu Sufyana yana da security sa. Shi ma da ya baza ma, ya ji labarin annabi ya fito, sai suka bota hanya ba ta cikin Madinan ba, sai suka gudu. To kafin ka ce mai daman tuna Abu Sufyana ya ji labarin annabi ya fito, sai ya aika wa mutanen Makka da cewa ku fito ku kare dukiyarku, dan dukiya ce mai yawa. Na ji labarin annabi ya fito, zai ainihin karɓe ta. Shine suka yi gangon ko suka taho kuwa. To sun taho, shi kuma Abu Sufyan Allah ya taimakar, ya samu wata hanya ya gudu, annabi bai tare su ba. Sai suka yi kacibin da kafaran Maka da Abu Sufyan, dukiya ta yi me ta kubutu. To shine a nan sai suka canja shawara, to ai mu je mana mu yaƙi annabin dan a daina zuwa ana tare mana dukiya. Wannan jaririyar dole kawai mu danna mu je mu yaƙe ta. Saboda haka suka fito ƙunsu da kurkutunsu da dukiyan nan. Yasa yaƙin Badar an samu dukiya malam, da dukiyan nan da ainihin wato jama'u da yawa da manya-manyan mutanen Makka. An gane su Abu Jahal, su Utubatu, duk manya-manyan masu kuɗin nan da su aka taho. Ce ba su yadda ba a ringa karya musu arziki, a ringa karya musu tattalin arziki, ba su yadda ba, sai suka fito. To a nan an ce duk masu hankalinsu sun ce a'a, tunda dukiyar ku ta tsira mu koma Maka. Yanzu muka tafi ba za mu yi nasara ba, ba dukiyar mu wace ta tsira mu koma. Ya suka ce a'a, su Abu Jahal suka yi ta zage-zage, sai mun je sai mun yi fata-fata da wannan addini nasu. Sai suka taho kuwa. To shine sai annabi ya ji labarin sun taho. To shine a nan ya shawarci mutanen me, ya shawarci sahabbansa, ya tara su, ya ce me shawara? Shine kala mai ruwa yake ba mu labari, fata kallama Abubakarin, sai na Abubakar ya magana da ya ce me shawara, kuna ganin mu fita yaƙin nan ko kuwa ko gani me shawara? Sai na Abubakar ya ce Rasulullahi mu fita mana, mu fita. Fa arada anhu, sai annabi ya share kawai, ya ji kamar bai ji maganarsa ba. An gane? Summa me, summa takallama Umaru, kai sai na Umaru mace ya Rasulullahi muna goyon bayan ka 100%, duk inda za ka za mu dafa ma abu ta. Fa arada anhu, sai annabi ya kamar bai ji ba kawai ya share, ba shi yake so ya magana ba. Ina ganewa? Fa qama Sa'd bin Ubadata, shine mahallin karatun, ba falalarsa muke so mu faɗa ba. Sai sa dan Ubada ya miƙe, saboda irin sai yake so su yi magana, su suka fi yawa, muhajirai ba su da yawa a lokacin, ba su fi mutum 100 ba ma waɗanda suka yi hijira ɗin. Mutanen Madina su ake so su yi magana, an suka ce ba za su yaƙin nan ba, ai sai a fasa. Kuna ganewa? Su ne masu yawa, su ne 'yan gari, ga su samari malam, ba taɓa sadauka duniya irinsu ba. Allah, tarihin al'umma da kake ji yasa ke ce masa ansaru, sadaukai ne malam, ba sa shayi, ba sa tsoro. An gane? Ga su da isari malam, ga su da me isari, sahawatin nafsi, suna da alkhairi, ba su da ruwa, tani ne masu kirki. An gane ko? Masu sahawatin nafsi, wanda abin duniya bai dame su ba, ba su da kwalama. Su yake so su yi magana. Sai sa da dan Ubada ya miƙe, faƙala ya ce iyana turidu ya Rasulallah, alamar mu kake so mu magana. An gane? Eh, alamar mu kake so kai magana, ba muhajirai ba. Wallazi nafsi biyadihi, ga falalar ta safa, ce na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, law amartana an nuhida hal bahara la akhadnaha. Ce wallahi ya annabin Allah, da zaka umarce mu da dawakanmu mu shiga teku, a nan kusa da su tekun take, baharul muhidi, teku, ba teku tana nan a Jidda ba, da ta kewaye su ma ta gabata ta shigo musu. In ka ce da dawakanmu mu shiga teku, wallahi za mu shiga. Kaji ba? Ka san dai a ce kawai abin da nake so tekun nan nake so ku hau dawakai, ba jirgin ruwa ba, ku danna ku shiga, wallahi da ƙarfin imani za su shiga. Da aka je tekun Fasha, ai kun san tekun Fasha dai, eh, Iraki ko?
Da aka je da giwaye suka fito, amma da aka raraka su aka rinka sare giwayen nan, giwayen nan suka rinka tattaka na kai, sai ta wurgo na kai saboda ta ga an tsire mata ido, tsire musu ido suka rinka yi. Haka sa dan abiwa an abiwa kasin ya ce sun fito da giwaye, dawakai suka gigice saboda dawakai sun ga dabbar jeji ba su taɓa ganin irin ta ba. An gane yaƙi ya so ya me ya ce ku tsire idanun ku wannan giwayen, dan tsire mata ido ta gigice, sai ta sa ainihin hauranta ta jeho ta kamo na saman ta ta doka shi da ƙasa ta taka shi. Suka girka a guje. Sa'ad dan Abi Waqqas ya yi mabi su, ana gudu da suka shiga cikin kogi, kogin aka shiga, wallahi kura ce ta rinka tashi a ruwan kogin, sandarewa yi. Aikin Allah aka tafi malam, ba kuma ku rinka ce kuna aikin Allah kuna kashe mu dai. Wallahi al'azimu malam, ka karanta tarihin yaƙin Qadisiyya da aka yi, wanda shine sababin da aka buɗe Fasha, aka buɗe ainihin ƙasar Farisa. Na fata an gane. Shiga suka yi ruwan sai da suka tsallake tekun suka je har cikin Iraki, aka yi bata-bata da su. Yasa ga har yanzu yan shi'a suke zagin su sai na Abubakar da Umar da su Sa'ad dan Abi Waqqas, saboda an hana bautar wuta. Allah ya tsare. Da za ka ce da mu mu danna mu shiga kogin nan na Bahar al-Maliya, wallahi za mu shiga. Kai walau amartana an nadriba akabadaha, da za ka ce mu daki dawakanmu. An gane akabad ana nufin hanta, hantar dawaki. Doki in ka zaburar ka dakar ji za ka yi hantarsa tana kuka, cikinsa yana ko kulub kululub kululub ko ya ce da za ka umarce mu mu daki dawakanmu, shine ma'ana. An gane ila barkil gimadi, mu je har barkil gimadi, can ƙasar Rasha ne, can ƙasar Rum ne. Ya ce wallahi za mu je, lafa'alna za mu aikata. Shine annabi ya murmushi ya murna, dama haka yake buƙata, so yake so. Kala ya ce shine sai annabi ya murna ya ce Allah ya muku albarka, dan mun ku nake nufi, ku nake so ku yi magana. Yakin nan za ta fi ne ba ku ku ga biyawa yardar ku muke nema. Da sun ce a tafi yi kenan, annabi ya ce alhamdulillah a tafi. Mahajirai ba su da yawa, sai sa ya kauda fuska ga sai na Abubakar, ba su ake so su yi magana ba, ai ku tsidari ne a gari. Wannan shine falalar fa, shi ba shugaba mu ne, shine shugaban fa Hazaraju. Hazaraju fa ba su koyi ma baya ba. Shine ma'ana ya Rasulullah za mu yi. Kala shine fa na daba Rasulullahi na annabi ya ce to bismillah, dama haka nake muradi a tafi. Annabi ya ce a danna a fita. Fandalaku shine ko suka fito a guje hatta nazalu badara, har sai da suka zo Badar. Shine inda aka yi yaƙin Badar. An gane wata rijiya ce a wajen, sai suka yi da suka zo nan wajen. Wa waradat alaihim rawaya quraishim, to a nan ne sai suka riski raƙumin qurayshawa. Rawaya raƙuman da suke ban ruwa su ake ce musu rawaya, jam'in su rawi, rawiyatun. An gane ko ka ce rawiyatun raƙumi ɗaya, wanda ka san ƙasar ce rijiyarsu tana da zurfi kuma su ba su da ruwa, sai sun yi tafiya dogo ake samun ruwa. To raƙuman nan su suke zuwa su rinka janyo ruwan, ana lodo ruwa akan raƙumi ya shigo gari. An gane dan ai bar ruwa a rijiyoyi, ko dan ai bar ruwa a gonaki, ko dan ai bar ruwa su kawo ruwan gidajen su rinka rarrabawa. Da Allah ana gane a wannan lokacin raƙumi ne yake safarar ruwan nan. To wannan raƙumin da yake safarar ruwa da larabci ana ce mata ana ce mar rawiyatun. Idan da yawa sai ka ce rawaya. Irin waɗannan raƙuman na Qurayshu sai suka gangaro musu. Wa fihim, a cikin su gulamun, akwai wani yaro a Saudi baki, libani lahajjaji, na kabilar Bani Lahajjaji ne. Fa akhadhu, sabban annabi suka dankar dan su samu labari a wajensa na ina ainihin wato Qurayshi suke kuma su nawa ne. Fa kana sahabu Rasulullah, sabban annabi da suka kama wannan yaron, yas'alunahu, suna tambayarsa an Abi Sufyan wa sahabi, ba mu labarin Abu Sufyan da shi da sabban sa, ina suke, a ina suka tsaya, su nawa ne, adadin su su nawa ne. Fa ya kulu, sai ya ce mali ilmun bi Abi Sufyana, ba ni labarin Abu Sufyana, ban san labarin sa ba. Walakin haza Abu Jahal, sai dai na ga Abu Jahal a cikin tawagar, wa Utbatu wa Shaybatu wa Umayyah bin Khalaf, waɗannan gumaguman kafirai ne kuma suna da cikin manya-manyan masu kuɗi. An gane na maka malam da a yaƙin na aka karkashe sai yasa duniya ta samu sa'ida. Wallahi tun da aka kashe su duniya ta yi sa'ida. Fa iza qala zalika, idan ya ce da su ba shi da labarin Abu Sufyana, darabu, ya su jibgar, sai ƙarya kake, ka san labarin Abu Sufyana. Fa qala na'am, sai ya ce to haka ne, ana ukhbirukum, ina ba ku labari, haza Abu Sufyana, ga Abu Sufyana ma.
Shi ma ya fito da shi aka fito yaƙin. Fa iza tarakuhu, idan suka rabu da shi, fasaluhu, suka ƙara tambayar sa, ba mu labari. Fa qala, sai ya ce, mali bi Abi Sufyan ilmun, ni ba ban da labarin Abu Sufyan, gaskiya fa nake gaya muku. Walakin haza Abu Jahl, ni dai na ga Abu Jahl tabba ya fito shi ma, wa Utbatu bin Rabi'ata wa Shaybatu bin Rabi'ata wa Umayyah bin Khalaf fin nasi, duk na gansa cikin wannan tagwar, amma ban ga Abu Sufyan ba. Bai za kala haza, in ya faɗa haka aidan darabu, ya ƙara dukansa, faɗa mana gaskiya. Wa Rasulullahi qa'imun yusalli, annabi yana tsaye yana sallah a wannan wajen. Falan ma ra'a zalika, da annabi ya ga jibgar ta yawa, an gane, in sarrafa sai ya sallame, sai ya sallama. Kala ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah, na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, la tadribuhu, sai ku dakar, idza sadaqakum, in ya ga muku gaskiya. Da ya ce muku ba shi da labarin akwai Abu Sufyan a tawagar nan, amma abin da ya gaya muku da su Abu Jahl akwai gaskiya. Wa tattarukuhu, ya ku ƙyale shi, idza kadhabakum, in ya muku ƙarya. In ya ce eh na ga Abu Sufyan, ya su ƙyale shi. Ya ce kuma ƙarya ya muku, bai ga Abu Sufyan ba. Amma in yi muku gaskiya, ya ce ya ga su Abu Jahl, ya ga su Utubatu, ya ga su Sheba, sai ku ƙyale shi. Ya ce kuma wallahi gaskiya ya gaya muku, duk abin da ya gaya muku gaskiya ne. Ƙala mai ruwaya ya ce, faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce, haza masra'u fulanin. Ya ce kun ga nan? Kun ga nan? Nan ne inda Abu Jahl, in nan ne inda za a kashe Abu Jahl, a nan zai faɗi, a nan za a kashe shi. Kun ga nan da hannunsa. Ƙala wa yada'u yadahu ala al-ardi, sai annabi ya ɗora hannunsa a wajen ma ya haka, ya ce kun ga nan? Nan ne inda Abu Jahl zai faɗi, a nan za a kashe shi, a nan za a kashe Umayyah bin Khalaf, a nan za a kashe Utubatu, a nan za a kashe Shaibatu, duk inda ya nuna ɗin nan ba inda suka tsallake. Fama ma da ahaduhum, babu wani mutum da ya tsallake wannan gurin, an mawdu'i da Rasulullah da aka zo da Allah ya sanar da annabi, ya sanar da su. Yace yadda yake baku labarin nan, wannan tawaga ta taho, duk su Abu Jahl da su aka taho a cikin tawagan nan. Kuma inda nake baku labari, kun ga nan, nan za ka yadda shi, nan za ka yadda Abu Jahl, nan za ka kashe Shaibat, duk a nan wajen ba inda suka dara. Da mu'jiza, duk inda annabi ba labari a nan aka gargashe su. Da Allah kuna ganewa? Mahallin karatun a nan falalar Sa'ad dan Abi Ubada, an gane, da ya tashi ya ainihin mai ya ƙarfafa annabi, ko kuwa annabi ya ji daɗi ya sa musu albarka, sai yasa ake ce masa ansar mamala, masu taimakon addinin Allah. An gane, a hannunsa addinin Allah ya kafu wallahi, su suka dafa wa annabi. Sai yasa annabi yake ce musu fa ni'mal ansaru wa ni'mal muhajiruna. Malam, mutanen Madina jinjina musu, mutanen me, mutanen muhajirai su ma a jinjina musu. To yau su ake zage fa, su ake tsinewa, wanda addinin Allah a hannunsu ya me, a hannunsu ya kafu, ba dan su ba da addinin Allah bai kafu ba. Dan annabi da aka zo yaƙin Badar din, haka annabi ya sujada ya rinka kuka yana gaya wa Allah, yana Allah in baka taimaki mutanen nan ba da muka fito yaki, idan aka kashe su ba za a ƙara bauta ma a doron ƙasa ba. Saboda su ne dukkan musulman da suka fi yawa kenan a duniya, 313 adadin mursaluna. Su ne mafi yawan musulmai a wannan lokacin, babu sama da su. Ya ce in aka hallaka su aka kashe su ba za a ƙara bauta ma ba. Haka kuma suka jajirce, duk samari ne malam, suka karkashe waɗannan kuma-kuman kafaran malam. Tun daga sannan aka an gane aka fidda ni da kafirai, kafirai suke shayin mu har yanzu. Waɗannan bayan Allah ne suka ɗauko mana kima da martaba da mutunci, ba mu ba. Mu da matsorata, an gane, tsoro ya cika mana zuciya malam. An gane, zuciyarmu duk tsatsa ta shiga ta munafunci da sabon Allah subhanahu wataala. Shi yasa har yanzu ake tsoron mai musulmai, wallahi waɗannan mutanen ne. Tun da aka yi yaƙin nan, tun daga nan kafirai suka rinka shayin musulmai, har yau kuma ake shayin mu, magabatan mu ake shayi ba mu ba. Ko malam, wallahi waɗannan ake shayi. Qala Abu Ya'la rahimahullah, ya ce haddathana Ibn Abi Saminata, ga wata falalar tasa. Qala haddathana Ibrahim bin Habib bin Shahidi qala qala abi ana Amr bin Dinar an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah qala ya ce amara abi, babana ne ya umarce ni, bi khaziratin, ya ce a gida, ya umarni a gida. Babana wa kenan? An gane, Abdullahi din kenan ko? Ya umarni a gidana, a gida da aiwa annabi dambu. Khazira dambu kenan, shine a samu gari, na fata an gane ko, a harhaɗa shi da su ainihin albasa, an gane, da abubuwa dai na harhaɗa, shi ake cewa khazira.
A yi dambu. Fa suni aka yi. Sun ma'amara ne sai umarce ni. Fa a teti bi annabi, ya ce kaiwa annabi. Ba na haka suke da kirki malam. Haka kawai sai ai wani abinci na irin badangarci malam, abinci na sha'awar sai a kaiwa annabi. Kala ya ce fa ataitu, na je na kaiwa annabi. Wa huwa fi manzilihi, annabi yana gidansa. Qala, sai annabi ya ce, fa qala li, inji kai Jabir ya ce, sai annabi ya ce da ni, ma za mu aka ya Jabirun, a lahamun zi. Jabir, me yake tare da kai? Ya gan shi da dan kwano a rufa haka. Me yake tare da kai, nama ne? Allah sarki, ya shi annabi nama yake sha'awa. Allah sarki mala, ka ji fa an daɗe ba ci nama ba. Annabi ya daɗe bai ci nama ba wallahi. Da ya gan shi da dan faranti da dan kwano a rufe, ya ce Jabir, nama ne? Aji Allah sarki, wani ban Allah ma ya tausaya mala. Daɗe mala, wata wata ɗaya wata biyu ba ci nama ba. Allah ka datar da mu don girman ka. Kala ya ce kulti, na ce la ya Rasulullah, ba nama ba ne, dan da shi a gaban sa ya san an yi dambu ne, dambu ne. Kala ya ce fa ataitu abi, da na dawo wajen babana. Fa qala li, sai babana ya ce, hal ra'aita Rasulullahi, kaga annabi? Qultu na'am, nace na gan shi. Kala ya ce fa hal la samitahu yaqulu shay'an, kaji ya faɗi wani abu? Kala ya ce qultu na'am, na ji ya faɗa. Kala li, annabi ya ce da ni, ma za mu aka ya Jabiru, ya Jabiru, me yake tare da kai ne? A lahamun zi, abin nan da yake hannunka nama ne? Zi aya hazi zi, ha babba aka ɗauke. A lahamun hazi, ka iya cewa hazihi, ka iya cewa hazi, ya halatta a sa mai yara hazi. To zi din ai shine ismul ishara din. Ha ɗin nan ana ƙara ta ne littan bihi, amma ƙa'ida zi ne da za. Zi hazihi, zihi kenan. Za sai a ƙara ma ha babba a ce haza, hazihi. Ha babban nan ƙara ta ake wai dan kai ake so ka ji hankalin kai, kaga shine kai ɗin nan shine ha. Da Allah ana ganewa, nama ne yake tare da kai. Allah sarki mala. Kala Allah sarki mala. Abdullahi ya ce la'alla Rasulullah, watakila annabi ya kuna ishtaha, watakila ya sha'awar nama ne ko shine in baka baya amma ce nama ne tare da kai. An kwana biyu malam ba a ci ba. Fa mara bishatin a take a nan sai umarni da a yanka malam wata tinkiya lana dajinin, ta gida ce. Kasan ta gida ba ta fita kiwo, ta fi mai ko sai take yawo, sai ta daki rana ta dawo. Wannan kiwatacciya ce a gida. Duk inda ka ji an ce dajinin ba ta fita, kiwatacciya kenan. Ta fi me? Turkakkiya kenan. Ta fi me? Ta fi mai ko. Malam kaji fa irin ta ka ce a yankawa annabi. Fa zubi hat, aka yanka ta. Sun ma'amara biha fa shuwiyat, ya ce a soye ta. To gashewa aka yi, dan annabi bai taɓa cin suya ba. Shine fa shuwiyat, ya ce a gashe ta. Sun ma'amara ni, ya umarce ni can ƙara ɗiba. Fa ta bi annabi, na kaiwa annabi. Fa qala li, sai annabi ya ce ma za ma aka ya Jabirun, me ke tare da kai ya Jabiru? Da ya gan shi da kuma makwano, ya ce fa akhbartu, na bai labari nama ne. Allah sarki, sai annabi ya ce jazallahu al ansara anna khairan. Ga falalar, ga falalar malam. Allah ya saka wa mutanen Madina, kai dukkan su mutanen kirki ne. Ga kyauta ga alheri. Har yanzu ka je Madina malam, kai alheri ne da su malam. Ba ka je da azumi ka gani, ƙananan yara suke sawa a rinka farautar ka, ka zo ka ci abinci ba. La ilaha illallah, ba kuma rawata ba. A gidajen ku kuke labewa da azumi, kuna buɗe baki. Allah, a gidajen ku kuke labewa. An ga yana fitowa baki waje, kawo shirkegen abinci a ajiye, daro daro malam ajiye. Ruwan nan ba ku ajiye a ƙofar gida. Ruwa malam sansanya na 200, kwaman 200, ka sai ruwan sansanya ka zo ka ajiye a ƙofar gidanka, duk wanda zai hige ya ɗauka. Ba a yi a garin nan, tsirari ne masu yi. Wani mace irin ruwa ce malam, ba san musulmi da rawa ba ya ku bayan Allah. Wallahi ka je Madina ka ga mutanen har yanzu, yaro ƙarami za ga ya tare ka, don yi suke turo ƙanana wai dan kan babba. Babba ya kaga ba za ka ji nauyinsa ba, amma yaro za ka ji nauyinsa, kuma riƙe ma riga yake, riƙe ma hannu, zo mu tafi. Mai halakata halaka ce kai, kullum sai an zuba abin da zai ja hankalinka. Wannan in yayi sai ya ga waccan halkar ai ba su sa kaza ba, sai su sa abin da zai jawo hankalin mutane ka ɗaga ka tafi. Zaɓe muke yi, sai in ga wanne aka zuba dabino a jawa, wanne aka zuba madara, wanne aka zuba ɗan biredin nan. In babu biredin ne kai daga kawai, saboda ana ɗaka ɗan kana ɗan gutsar biredin nan kana shan labanin lumara'i.
Malam, labarin mutanen nake baku ne malam. Idan zaka tayi sai a ce ina zaka, sai ka alƙawarin zaka dawo za a baka ba. Na rantse da Allah, bawali za mu tayi mu tafi sai alƙawarin zaka dawo, wai ka daga ka ga wata wata da fata su. Allah na taɓa wannan alƙawarin, sannan ka ƙyale na tashi. Da na tafi yaran nan suka ta riƙe ni, suka ta riƙe ni, ce ne alƙawari, sai da na dawo wajen nan ne alƙawari. In kana buƙatar cin kaza ka fito waje, kar ka shiga masallaci. A waje kuma halaka ce, an gane, rabin kaza za a baka da abinci mai ɗumi, sannan a rinka biyu ana binka da akwai wata halaka da na taɓa zama, Allah ya da aka zuban kaya 10 kala kala, wallahi 10 na irgawa. Ka gane, wannan yana bi yana baka, a bayan kama akwai wani shi ma da kwalinsa ya ajiye ma lamun barayi, wani ya ajiye ma zamzam, wani ya ajiye ma dabino, wani ya ajiye ma kaza, haka za su rinka bi layi layi. Halkar nan kuma mutum ya fi 500 a halkar, wallahi sun fi 500 a halkar. Mutanen Madina alheri ne da su, jazallahu al'ansara anna khairan. Kai mutanen Madina Allah ya saka masa da alheri, mu ma mun faɗa mun nanata. Kai wala siya ma ballantana ma ga falalar, kai ballantana ma Abdullahi bin Amrin shine baban Jabir ɗin nan. Jabir bin Abdullahi bin Amr bin me bin Haramin shine wanda ake ma maganan nan yanzu. Saboda irin wannan alheri da yawa annabi, haka kawai malam sai ya sa abinci lafiya ya aika wa annabi malam, haka kawai, kuma duk haka suke. Shine annabi ce kai ballantana ma dukkan su Allah ya saka masa da alheri, da dukkan su masu alheri ne, amma akwai wani wanda ya fi ma alherin. Akai akai za a ga ina dan aiko ma da dan alkhairatu. Yace ballantana ma Amr bin Haramin, Abdullahi bin Amrin bin Haramin wa Sa'ad bin Ubada. Ga falalar Sa'ad ta shigo ko? Ballantana ma Sa'ad bin Ubada, shi ma aka yake da wannan alherin, mutum ne mai alheri. Kuna ji malam, za mu ci ƙarshen, za mu ji nan gaba. Haka kawai zai sa bararraken kaji da bararraken nama malam. Shi ba sa da dan Abi Ubada fa nake kai ka, sai ya sa ya fito ya aiko dan shela fito ƙofar gida, wanda ne yake muradin cin nama ya taho. La ilaha illallah, Allah kai mana su, Allah kai ai tabarkuwa malam, ta fito da nama malam ana ci. Ka ji ba abin da sa dan Abi Ubada yana da kuɗi, wallahi mutum ne mai kuɗi, shi bai da talauci ba. Allah ka tsare mu da talauci. Da talauci zaka yi alheri? Bari zaka ji labarin sa nan gaba. Talauci zaka yi alheri malam, Allah ka raba mu da talauci. Muna son mu alheri, kana gani ya Ubangiji ya gaza, mun gaza. Ya Allah kwararo mana, ya Allah ka fantamo mana, ya Allah ka wadaka mana, ya Allah ka buɗa mana dan rahmaka dan jin kanka. Sa'ad bin Ubadata a yanzu haka in kaje akwai inda in kaje shi ma nama suke rabawa. Ƙato tukunya ce, albishirinka za ta yi faɗin nan haka daga inda nake nan ɗin nan za su kai 10. An yi farfesun nama kawai. Akwai inda ka je shi kuma farfesun kai ne, naman kai ne kawai. Abu ɗaya ne za ka je ka siyo roba kawai, su ba su da roba, amma za ka je ka siyo roba, duk irin robar da ka siya, karama ce katuwa ce, in ka zo za ta kama ita. Wallahi a Madina na sani, kanina ne yake kai mu wannan gurin, mu je mu siyo roba da daddare ba ka zagaya, akwai inda nama ne kawai farfesu, akwai inda kuma naman kai ne za a zuba ma, ya ka je ka sai biredin ka kawai ka ci. A garin nan ana yi da mun ringa layi duk wata, a duk wata ma a ringa mana, a duk wata ma a ringa mana. Talaka, Allah ka taimake mu. Bari mu ji wani labarin nasa, wata falalar tasa. Qala al-imam Muslim haddathana, ai na ga ma wai a da kenan ne, yanzu ma suna yi, wallahi ne yanzu ma mala. Haddathana Abubakar bin Abi Shaybata haddathana Khalid bin Makhlad an Sulaiman bin Bilal haddathani Suhail an abihi an Abi Hurairah qala qala Sa'd bin Ubadata. Sa'd dan Ubada ne ya ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, law wajadtu ma'a ahli rajulan, yanzu annabin Allah da aka saukar da ayan nan ne, yanzu annabin Allah idan na je na tadda wani mutum da matata, mala ya kwanta da ita, yana zina da ita kenan, yana lalata da ita, lam amassahu, shi kenan yanzu ba zan taba shi ba, hatta atiya bi arba'ati shuhada, sai na je na lalubo shahidai guda huɗu, shaidu huɗu, ba zan cakumar in kutubar ba, ba zan shakar ba, ba zan tafka mata takobi ba, sai in ta tafiya ina lalubo wani, zo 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 mu je ka gansu, ka zo ka gansu, sai na lalubo mu shaidu huɗu, sannan ne zan zo in faɗa in ce na ga matata ga shaidu huɗu duk sun tabbatar, in baka ba a zane ni, zane ka zai wallahi kai mata kazafi in baka zo da shi ba, ko kuma ku yi la'ani. Shine sabon saukar da la'ani.
Qala Rasulullah, sai annabi ya ce na'am, haka wannan hukunci yake. An gane ko? Hatta ya'tu bi arba'ati shuhada ko sai sun zo, haka Allah ya ce. Ya ce ya Rasulullah, yanzu haka za a yi? Kala ya ce, annabi ya ce ƙwarai kuwa. Kala ya ce kalla, ya ce wallahi ba zan ba. Ce wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, in kuntu la u'ajiluhu bi sayf, zan gaggawa in tafka mata takobi ne. Qabala zalika, kafin jan karbo shaidu, kafin jan lalubo shaidu an fita, ce billahi allazi zan gaggawa ne in sare makai. Qala Rasulullah, ga falalan Sa'adu. Sai annabi ya ce isma'u ila ma yaqulu sayyidukum. Ba na ce muku shugaban Khazraj ba ne? To in ya shugabanci Khazraj ma ya shugabanci Ausu. Annabi ya ce ku saurari abin da shugaban ku yake faɗi. Innahu lagayurun, mai tsananin kishi ne. Lagayurun menene? Menene? Mubalaga ce malam. Dan alawa zan fa'ulun, siga ce ta mubalaga, mai tsananin kishi ne. Wa ana aghayru, ba yabo ba ne? Yabo ne ai, yabo ne wallahi. Innahu laghayurun, mai tsananin kishi ne. Wa ana aghayru minhu, amma duk kishin sa na fi shi, in ji annabi. Wallahu aghayru minni, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Kishi abu ne mai kyau malam. Ba ku ban matan ku ba, gashi nan malam. Kun zama inda ka san alhanzirai malam, malam, inda ka san alhanzir malam. To mutum ya bar matarsa malam ta shiga Sabon Gari ta yawo. Ka bar matarka ga kanan ta fito tsirara tuku-tuku malam. Na yi rashin kishi ne malam. Ba abin da ya damar, na rantse da Allah. Wannan ɗabi'a ce ta karnuka, ɗabi'a ce ta alhanzirai. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ina falalar tasa? Innahu lagayurun, lalle mai kishi ne malam. Ana buƙatar ka zama mai kishi. Har sai na je na lalubo, ba zan ba. To shine ko Allah ya kawo hanyar da za a samu inda ba sai ka zabga mata takobi din ba. Ina fata an gane. Aka ce kawai ku yi la'ani, ka zo ka rantse su huɗu, ko ba haka ba ne? Ita ma ta rantse su huɗu akan wallahi ba ta ba, kai ma kai shikenan. Man ga ce zaka je ka lalubo shaidu, in dai matarka ce da dan matsala, kuma shikenan sai a ce abin ya shige. Allah ya tsare. قال الإمام البخاري: حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة حدثنا عبد الملك عن وراد كاتب المغيرة، sakataren Mugira ne, عن المغيرة, daga Mugira dan Shu'bata fa. An gane? Qala ya ce qala Sa'd bin Ubada, Sa'd dan Ubada ya ce alau ra'aytu rajulan, yanzu annabi idan na ga mutum ma'a imra'ati, tare da matata, ya ce la darabtuhu bi sayfi, wallahi sai na dakar da takobi na. Gaira musfahin, ya ce wallahi ba faɗinta ba, musfahin faɗi kenan. In ka sa faɗinta ma ka tafka mara ai zai ji jiki. Ce ba da faɗin ba, da tsinin da kaifin zan dokar. Fa balaga zalika nabiyya, sai labari ya isarwa annabi abin da Sa'ad dan Ubada yake faɗi. Fa qala, sai annabi ya ce ata'jabuna min ghairati Sa'din? Mamaki suke wai, kuna mamakin kishin Sa'adu? Mamakin kishin sa suke? La ana aghyaru minni, ni ma din da haka zan, in ji annabi. Nan na fi kishi wallahi, in ji annabi. Wallahu aghyaru minni, Allah ya fi ni kishi. Falala ce malam. Amma a ringa ce ma a wani ai bai da kishi, ai lusari ne, ai social man ne. Ana taɓa baku labarin social man, wai shi social man abokinsa ne malam, social man sai ya kai shi gidansa. Wai in ya je gidan ya yi mallamana, saboda ɗan boko ne, in ya zo gidansa ya wanka a gidansa, matarsa ta dafa mar abinci ya ci, sannan ya kwanta a gadonsa, har ya ce matarsa ta zo ta yi mata tausa. Social man kenan. Kada na sani. Allah ya tsare. Kaga boko ne wannan, haramun ne malam, bai da kishi, wanda ƙarshe ɓanna ce za ta ringa faruwa. قال الإمام البخاري: حدثنا إسحاق حدثنا عبد الصمد حدثنا شعبة حدثنا قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال أبو أسيد. Anas dan Maliku ya ce Abu Usaidin ya faɗa ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce khairu duril ansari, fiyayyen gidaje, gidaje idan ansari gida gida ne, fiyayyen gidajen Ansarawa mutanen Madina Banun Najjari, Banun Najjari duk ya fi su alkhairi. Su ne dangin annabi, a matsayin kawunan annabi suke, ai ma'ana kannan mahaifiyarsa Banin Najjari, don su suka sauƙi annabi ma. Ba ka san a gidan Banin Najjari ya sauka ba? Kabilar Banin Najjari ai gida gida ne, an gane da kyau ko? Unguwa unguwa misali. To su kamar duk unguwan nan yanzu nan area nan gaba ɗaya za ka samu family ɗaya ne.
Kama a ce sharaɗin duk gaba ɗaya family ne. To kuma in ka shiga a cikin gari ma ba unguwa unguwa ba ne, to su dukkan su banu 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 ɗin nan, illa za ka ce nan Banu Najjara amma Ausu ne, an gane ko? Banul Ashhali amma su kuma Khazraji ne. Dan Allah ana ganewa, haka suke. Shine annabi yake faɗar daraja daraja na gidajen, ya ce duk wanda suka fi alheri ba kamar banin Najjari. Daga su sai yawa summa Banu Abdul Ashhali, su ne kabilar, an gane, su ne dangin wa Sa'ad bin Mu'azin. Su kuma a cikinsu ba munafiki ko ɗaya. Duk Madina kowane gida ana samun munafiki ko da ɗaya ne ko biyu ne, amma Banu Abdul Ashhali nan da aka gaya maka, an gane, su ne gidan wa? Gidan Sa'ad dan Mu'az, gaba ɗayansu ba munafiki ko ɗaya. Summa me? Summa Banu al-Haris bin al-Khazraji, sai kuma gidan Banu al-Haris bin al-Khazraji. Summa Banu Sa'idata, sai gidan Banu Sa'idata. Sai annabi ya ce kai, wa fi kulli duril ansar khairun. Waɗannan da aka ambata sun fi kowanne, amma a duk wani gida daga cikin gidajen, an gane, mutanen Madina alkhairi ne, suna da alkhairi. Anan faqala Sa'd bin Ubada, sai Sa'ad dan Ubada ya ce wa kana zaqi damin fil Islami, yana daga cikin wanda ya daɗe da musulunta. Ara Rasulullah, sai ya ce ni ina ganin annabi kada faddala alaina, ya fifita wasu akan mu, saboda ya fara fadar Banin Najjari, sannan ya ce Banu Abdul Ashhali, sannan ya ce Banu Al-Haris bin Al-Khazraji. Ina fata an gane, shine me? Shine gidan suwa? Gidan su Sa'd bin Ubada. Kada faddalakum, kan gane, faqila lahu, sai aka ce da shi to kada faddalakum ala nasin kasirin, ai ya bibita ku akan mutane masu yawa, domin da ya ce ku da kuka zo na uku, sai kuma ya ce me? Summa Banu Sa'idata, a wata ruwaya summa bani kaza, summa bani kaza, sannan ya ce wa fi kullu duril ansar khairun. Allah ana ganewa falalar tasa da suka zo su ne na uku. Da Allah ku ringa ganewa. Amma duk da haka sai da ya so a ce sun ɗara haka, ko ba haka ba ne? A ce na ɗaya suka zo ko annabi suka zo. Da Allah kuna ganewa, shine falalar tasa. Amma kaji shine fa na uku ba, amma duk da haka cewa yake ina ma shi yana ganin an fifita wasu a kansu. قال الإمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رسول الله ya ce annabi shawara hina balagahu iqbal Abi Sufyana. Mun yi shi dazu ko makarance shi kawai ko kuwa? Qala ya ce fa takallama Abu Bakr fa arada anhu, thumma takallama Umaru fa arada anhu, fa qama Sa'd bin Ubadata fa qala iyana turidu ya Rasul Allah, wallazi nafsi bi yadihi law amartana an nuhida al bahra la akhadnaha. Da zaka umarce mu shiga tekun nan, wallahi za mu da dawakan mu za mu shiga. Walau amartana an nadriba akabadaha ila barkil jimad la fa'alna. Qala fanadaba rasulullahi an-nasa fanṭalaqu hatta nazalu Badaran wa waradat alaihim rawaya Quraish. Din mun yi sha baya ko din na fassara muku ai. Wa fihim gulamun aswad ibn al-Hajjaj fa akhadhuhu, fa kana ashabu rasulillahi yas'alunahu an Abi Sufyan wa ashabihi فيقول ما لي علم بأبي سفيان ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن خلف، فإذا قال ذلك ضربوه. فقال نعم أنا أخبركم هذا أبو سفيان، فإذا تركوه فسألوه فقال ما لي بأبي سفيان علم ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن خلف في الناس، فإذا قال هذا أيضا ضربوه. ورسول الله قائم يصلي، فلما رأى ذلك انصرف قال والذي نفسي بيده، إن جاء النبي، لتضربوه إذا صدقكم وتتركوه إذا كذبكم. To nan wajen لتضربوه إذا صدقكم وتتركوه لغة في العربية, wani yare ne a larabci. Idan an tambaye ka ina ne inda fi'ili mudari'i ake share mun nuni kuma ba majazumi ba, ba mansubi ba, to nan ne. In an ce ka kawo, akwai shi a cikin yaren larabci. An gane ka'ida nan wajen la tadribunahu, sai aka share nunin, la tadribunahu wa tatarikunahu, ba ka ba ne?
Amma sai aka share nuni bi gairi hazafin, bi gairi jazimin wala nasibin. Ashe lugatun ne, ita ma wani yare ne, ya halatta. Ina fata an gane ko? Eh, gashi annabi ya faɗa. An gane, dan annabi ba yaran da bai ba larabci. Akwai daga cikin larabawa wai waɗanda suke ainihin yi wa fi'ili marfu'i, an gane, amma sai su yi man rufu'a, an gane, bidunin nuni. Ita nuni ita take nuna alamar marfu'i ne. Hazafu kuwa, hazafu ha tana nuna alamar mansubi ne ko majazubi, ko ba haka ba ne a larabci? An gane ko? Isbatun nuni alamatin rafa'i. To amma gashi a nan wajen kuma an share ta, alhali babu jazimi babu nasibi. To shine a nan. Kala ya ce fa qala rasulullah, sai annabi ya ce haza masra'u fulanin, nan ne inda za a kashewa ne. Wa yadau yadahu, sai annabi ya dora hannunsa alal arda akan kasa, hahuna a nan, hahuna a nan. Kala ya ce fa ma da aduhum, ba wani kafiri da annabi ya ambata da ya ainihin kauce an mawdi'i yadda rasulullah, daga inda annabi ya dora hannun nan nasa. Wannan ya maimaita shi ne, wanda sai a ce bai kamata ya dawo da shi ba, domin ba mu samu wani ƙarin bayani a ciki ba, irin dai waccan ruwayan ne, wataƙila wahami ya samu shi malamin. Da Allah ana ganewa. Qala al-hakim rahimahullah حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب حدثنا الحسن بن علي بن عفان حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه قال كان سعد بن عبادة، سعد بن عبادة ya kasance ya ƙuli yana cewa Allahumma habli majadan. Kaji fa, tunda na ji wannan addu'ar nake yi ne ma, Allah ka bani ɗaukaka, Allah ka ɗaukaka ni. Wala majada illa bi fi'ali. Kaji ko? To ku ji ko ya ku masu kuɗi, ya kuma ɗaukaka, an kana buƙatar ɗaukaka, ɗaukaka ba ta yi wa da alheri. Duk ɗaukaka, duk mutumin da baya alheri ba maɗaukaki ba ne. Ba shi abin da sa wala majada illa bi fi'alin, ya ce ba ɗaukaka in ba alheri. Wala fa'ala ko fi'ala illa bi malin, ya ce ya Ubangiji, shi kuma alheri ai baya yi waye da kuɗi. Wani ya zaka wani alheri ba kuɗi? Da alherin da zaka yi ta yi da mutane ba, yau sai zaka alheri ba da zan gaya muku ba. Yau sai in ji Sa'ad dan Uba da ya ce yau za ka yi alheri, yau sai za ka yi alheri ya Ubangiji ba kuɗi. Dan haka Allah ka ban kuɗi mai yawa. Allahumma la yuslihu lil qalil, kuɗi kaɗan ba zai dace da ni ba. Allah kar ka ban kuɗi kaɗan, kuɗi kaɗan bai dace da ni ba ya Allah. Wala asluhu alaihi, ni ma ban dace da kuɗi kaɗan ba, ba na buƙatar kuɗi kaɗan. Ka je kaka roƙi Allah kuɗi kaɗan, nemi kuɗi masu yawa. Allah malanta na wannan zamani namu malam, ai yanzu ne ya kamata mu nemi kuɗi sosai. Ka nemi kuɗi na halali, kun ji jama'a? Walau kana munadiyan yunadi ala da matin, ya ce wallahi na sha jin mai shelatawa ya hau dutse aduma aduma, irin dutsen nan mai tsayi, ya ce man kana yuridu shahama, wanda yake buƙatar farfesu, wallahama, wanda yake buƙatar nama, falyati sa'ada, ya zo gidan Sa'adu. Haka fa ake yi. Da Allah da Sa'adu bai da kuɗi ya isa haka. Allah ya karɓa addu'ar Sa'adu. An ce ma mutum ne mai alheri. Yanzu malam, yanzu malam, in ka tara mu ka ringa cewa ya jama'a ana gayyata ku gidan wani, ku zo ku karɓi kwaki. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Na rantsa da girman Allah ka kyautata, duk garin nan sai an labarin ka. Malam ba guje za mu ringa zuwa. Billahi lazi cika gidanka zai. Wataƙila sai an gayyace 'yan sanda. Kwaki fa. Allah jama'a, kwakin ba da kuɗi ba. Allah dan girman ka kai mana arziki. Allah mu ma kaɗan bai zai wadata, ba zai gamsar da mu ba. A ba mu kuɗi mai yawa. Wallahi farkon aure na yau za a yi kusa shekara 30. Farkon aure na gaskiya za a yi 30. In ba a yi ba an kusa. Kwaki buhunsa na je Sabon Gari na siyo naira 150. Buhunsa. Na zo ne ta raba 'yan wana. Saboda wani yan ajiye. Shanya shi muka ringa idan kada ya lalace. 150. Yanzu ba 1000 ne, 900 ba, kwano ɗaya ba. Kwano ɗaya, akwai inda na je aka damfaran ba, 1500 na siyo. Irin jan nan, sai na zo aka ce dukan hanci na aka yi. Wai yanzu har da dukan hanci a sai da kwaki. Duk hancin mutane a sai da kwaki. Wallahi 1500 na siyo. Haka za ka ce, malam ai 1000 ne. To amma da yake jan ne, to ko jan ne ma ya fi 1000?
Shi wanda ba jan ba 900 aka ce ake sai da shi, jama'a 900 ba kwaki. Kuma mu ci gaba da addu'a, ya Ubangiji ka yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Allah ka mana ɗauke malam. Kwaki da buhunsa gaba ɗaya ne sojan kwano 20 a ciki malam, 100 da 100 da 150. Na auna kwano biyu, kwano uku ne ta rabarwa wallahi malam. Allah ka aiko mana da buɗi, ka aiko mana da buɗi. Nama yanzu akwai inda za a yi laya yana karɓar nama malam da ba mu ji daɗi ba. Na ganin sai mai wata ɗaya wata biyu ba mu ci nama ba malam. An tsomare nama kuma shi yake sa ga mutum yana maiƙo, kaga mutum ya bulbul. Allah da gaske nake ma, wallahi rashin cin nama ne. Ka kalli fusakun mu duk mun rame, duk mun ganjimi. Rashin cin nama ne. Allah Allah kai mana. To da yanzu ba a ta nama, ana ta me? Ana ta masarar da ake buƙata, kwaki ake buƙata a ci mana. Allah ka dawo mana da arziki, Allah ka dawo mana da ni'ima, Allah ka dawo mana da albarkan mu dan girman ka ya Allah. Ya Allah mun tuba, mun tabbatar da mun taba ka ya Allah, mun tabbatar da mun taba ka ya Allah. Kai haƙuri ya Allah, kai mai haƙuri ne Allah. Bari mu karasa wannan hadisin. Qala al-imam al-bukhari حدثنا أصبغ عن ابن وهب قال أخبرني عمرو عن سعيد بن الحارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر daga Abdullahi dan Umar qala ya ce ishtaka Sa'd bin Ubada. Shi dai Sa'd nan da muke baka labari shine ya rashin lafiya, shakawa lahu cuta mara rashin lafiya shine ishtaka shakawa lahu fa atahu an-nabiyyu, rashin lafiya zazzaɓi irin rashin lafiya nan da muke fama. Fa atahu an-nabiyyu, sai annabi ya je masa yahudu. Kun ji ko? Kun ji dabi'a mai kyau ko? Annabi sabon su duk wanda bai lafiya ji labari yana zuwa duba shi. Ma Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman dan Auf ya tafi, wa Sa'd bin Abi Waqas, da Sa'd dan Abi Waqas, manyan manyan waziransa kenan, masoyansa, ba su ne ashiratul mubashiruna ba. Wa Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud. Falamma dakhala alaihi, yana shiga wajensa, an gane ko? Fa wajadahu fi gashiyati ahlihi, sai ya same shi ya suma, iyalansa duk sun dimoce. Fa qala, annabi ya ce kada kaza ya mutu ne? Ya ga iyalansa gigice, iyalan gidansa, matansa. Qalu la, suka ce a bai mutu ba, bai cika ba, cuta ce ta cuta. Fa bakan nabi, sai annabi ya saka kuka. Allah wannan kukan bai ƙara mata daraja ba. Ku ji fadan Allah, shi kansa annabi ya fashe da kuka, bai ƙara mata shi ne malalafa. Akwai so, akwai ƙauna malam. Falan mara alqaumu buka annabi, lokacin da mutanen nan da suke tare da annabi da na gidan ma sahabbansa suka ga annabi ya fashe da kuka, bakau dole ne ai, ko kai suka ga annabi ya kuka ai dole kai, dole ne wallahi, ai suka fashe da kuka su ma. Faqala, sai annabi ya ce ala tasma'una, kai ku ji ni da kyau, inna Allaha la yu'azzibu. A wata riwaya suka ya rasulullahi me yasa kake kuka? Sai annabi ya ce Allah baya azabtar da bawa bidami ila aini, da kukan ido, wala bi huznil qalbi, wala me, wala da damuwa ta zuci. Abin bakin ciki ya same ka, dole zuciyarka ta yi bakin ciki. Abin bakin ciki ya same ka, ga hawaye yana zuba kana sharbe, ba laifi ba ne. Walakin yu'azzibu bi hadha wa ashara, gashi ni ma ne muku, wa ashara ila lisanihi, sai annabi ya ce Allah yana azabtarwa ne da harshe. Idan harshe ya faɗi kalmomi munana ko kuma ya ringa ihu, kuka na harshe, ba da baki ake ba, ba da harshe ake ba, amma kawai baka nishi, baka kuka, baka faɗar baƙaƙen maganganu, damuwa ta dame ka, amma rasuwa babanka, wani ɗan uwanka, kawai haka na hawaye, babu laifi, babu matsala. Kukan da annabi yake nan, kada ka ɗauka kuka ne na ihu ko kuka da za a ji baki yana rera kukan, babu laifi. Zuciyarka ta damu, bakin ciki ya dame ka, hawaye yana ta kwarara, irin sa annabi yayi. Annabi ya ce wannan ba matsala. Aw yarhamu, Allah yana yin azaba ne da harshe, ko kuma Allah yana yin rahama ne da harshe. Idan harshen nan ya faɗi kalmomi kyawawa, sai Allah ya rahama. Idan ya faɗi kalmomi munana, ya yi ihu, sai Allah ya azaba. Wa inna lamayyita, ku sani mamaci, yu'azzabu, ane mara azaba bi bukai ahlihi alaihi, idan iyalinsa su nema kuka, idan ya ce su yi marfa. Amma wata ruwaya ta tabbata an fitar da wannan karatun. Idan ya ce in na mutu ya kamata ku yi kuka na, ko kuma za ku yi kuka na mutu, ba ya musu ishara ba? Da Allah ba ishara ya musu ba. To in suka yi kuka, Za a yi ma azaba dan shi ya umarce su. Wasu suka ce amma in bai umarce su ba, wataƙila ma ya yi wasiya wanda ana buƙata kafin ka mutu, in ka ga alamun mutuwa ka tara iyalanka ka ce kada wanda ya mun kuka, ku sani haramun ne, duk wanda ya mun zunubinsa yana kansa. To a nan sun yi kuka su za a dora wa zunubin, kai ba ruwanka. Dan Allah ana ganewa. Amma in ka ba su umarni, malamai sun hada wannan hadisin da wannan hadisi nan da makaranta cewa in kai umarni ka ce a yi ma ne, to shine. Amma in baka umarni ba, hasali ma ka yi wasiya ka ce kada ya yi ma kuka, sai suka yi ma kukan, to wannan azabar za ta tabbata gare su ne, kai ba za a yi ma ba. Da Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu. Na gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa albarka cikin abin da makaranta. Allah ka yarda da mu. Allah ka yafe mana, ina jinka. In sun yi mara ihu ba laifi, ai kowa ya ba ya annabi yayi ba, yake gaya mana cewa Allah baya azaba bidam'il aini. Ai yana gaya mana ne in kawon hawaye su ma iyalin naka kowa yana sharbe ka ta sharbe wannan kan, amma a ringa kukan na ana to nan shine haramun. In dai baki shine harshen, in dai baki yayi shashsheka haramun ne. Amma sharbe kawai a gawa yana ta zuba, ana ta zuba, zuciya tana nuna damuwa, ta yi bakin ciki, zan za a ga fuskar mutum ta haran saɓace, wannan babu laifi, ba a riƙar mutum wannan, wannan ba zunubi ba ne. Da Allah ana ganewa. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu. Ina bar addu'a dan Allah ne ma ulsa ta dame ni. Eh, kirje na zaka yana dame na da wuya na da kafaɗata. Eh, gaskiya ta dame ni da yawa. Da Allah ina bara addu'a, shigar da ni cikin addu'a. Allah ya yi mana, Allah ka yaye mana, Allah ya gaggauta kawo mana sauƙi da shauran marasa lafiya da suke gida da wanda suke asibiti muminai, Allah ka yaye musu, Allah ka ba mu lafiya. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yugadiru saqama. Allahumma rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta. Allahumma rabban nasi بيدك الشفاء لا يكشف الكرب غيرك، لا يكشف الكرب غيرك، لا يكشف الكرب غيرك. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحانه وتبارك الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.